Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da wannan tasha ta Arewa Teach mai albarka. Muna yi wa dukkan ɗaukacin membobinmu fatan alkhairi da fatan suna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suke a turo mana da saƙon fatan alkhairi ta WhatsApp da kira a waya, mu ma muna godiya, Allah ya bar zumunta. A yau cikin wannan bidiyo namu, insha Allah za mu gabatar da tutorial akan yadda za ka ɗauko wato status ko kuma in ce stories na Facebook, wanda in misali kana yin Facebook za ka ga ana yawan yin irin posting irin wannan, wanda zo ka ɗauko ko kuma zo ka buɗe abin da aka saka ajiye shi akan wayarka ba zai yiwu ba. Kamar misali ga wannan Yunusa Musa Gambo, ga abin da ya ɗaura, so zo ka ɗauko shi ba zai samu ba, za ka iya ɗauko shi ba. Ko da ma misali bidiyo ne, shi ma ba zai ɗauku ba. So a yau insha Allahu a tutorial ɗin da zamu sanar da ku yadda za ka ɗauko irin wannan stories ɗin, irin wayannan abubuwan, wanda cikin hanya mafi sauƙi za ka ɗauko wannan abu. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna ƙara sanar da dukkan waɗanda ba su yi subscribing na channel ɗinmu ba da su taɓa alamar subscribing domin samun dukkan bidiyon mu a kowane lokaci da muka ɗaura shi. Sannan ka taɓa ƙararrawa domin ita ce za ta baka damar da za ka na samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura, wato ita ce za ta dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura bidiyon mu. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. Ko da yake akwai wanda suke tambayar mu ta WhatsApp cewa suna searching na Facebook ɗin mu ba sa ganin shi. So Facebook ɗin namu Arewa Teach sunan shi kamar yadda yake a rubuce a nan wajen. In kai searching na Arewa Teach za ka samu shi wannan shafi namu, wanda a cikinsa mukan yin posting ko kuma mukan gabatar da bayani akan abu kafin mu yi tutorial a kansa. Kuma mukan yi posting, wato in mutum yana da tambaya ya yi mana, mu kuma in Allah ya hore mana za mu amsa. So searching ɗin dai Arewa Teach za ka yi, kuma insha Allah za ka samu wannan page namu. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da wannan tutorial ɗin. Da farko yayin gabatar da wannan aiki muna buƙatan application wanda ake kira da suna, bari mu je, wanda ake kira da suna Seven Story kamar yadda yake a nan wajen. Shi wannan application za mu je Play Store na wayar mu kamar yadda yake haka. Bari mu je Play Store kamar haka. Bayan mun je Play Store na wayar mu, sai mu je sama wajen da ake searching. So za mu rubuta Facebook kamar yadda ne haka. Sorry. Za mu rubuta story. So story downloader kamar yadda yake a nan haka za mu rubuta. So daga nan za mu ga su mabambanta, wanda mu da wanda muka yi aiki shine wannan. Saboda haka a shawarce, so in za ku gabatar da wannan abun, ku ɗauko wannan saboda zai fi sauƙi, ko kuma da shi ne muka gwada muka tabbatar da yana yi. So in kun taɓa shi zai kawo ku nan wajen da za ku yi installing ɗin shi. Kasancewar na yi installing ɗin shi babu buƙatar na sake yi, amma ga ku ba ku yi installing ɗin shi ba, za ku zo ku sauke shi akan wayar ku. Bayan kun sauke shi sai ku buɗe cikinsa kamar yadda na buɗe hakan nan, wanda zai fara loading kamar yadda yake yi. So daga nan zai tambaye ka za ka shiga da Facebook ɗin da yake kan wayarka, sai ka taɓa continue with my Facebook ko with Facebook. So daga nan zai tambaye ka ka shigar da suna da kuma password na shi Facebook ɗin naka. So yanzu sai ka shigar da sunanka na Facebook da kuma password ɗinka. Bari mu shigar sai mu ci gaba da yi mu ga yanayin yadda abun yake. Bayan mun gama shigar da suna da password ɗin, sai mu taɓa login in kamar yadda na taɓa, sai mu taɓa OK domin ya bamu damar da za mu shiga cikin Facebook ɗin namu. So daga nan za mu zo mu taɓa not now kamar yadda na taɓa hakan nan. So daga nan ga dukkan wasu abubuwa wanda aka ɗaura a WhatsApp da a Facebook ɗin namu. Daga stories, ga stories a nan, Wanda shine zai bamu dama da zamu ga dukkan stories na mutanen da suka ɗaura, daga hotuna, wasu a bidiyo da dai sauran abubuwa. So yanzu bari mu je mu gwada ɗaukowa guda ɗaya mu gani. Yanzu bari mu gwada ɗaukowa wannan. So bayan mun taɓa shi ya buɗe kamar haka, sai mu zo daga ƙasan nan, sai mu taɓa wannan dot dot ɗin, sai mu taɓa download kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan zai buƙaci mu yi permission, mu bashi permission. To sai mu taɓa request permission kamar yadda na taɓa hakan nan, wanda mun taɓa shi ne zai tambaye mu haka. So yanzu gashi har ya sauke mana shi akan wayar mu. Gashi a nan muna taɓawa za mu ga wannan hoton, gashi akan wayar mu. So idan misali bidiyo ne ma, yadda muka yi wannan haka za mu yi shi ma wancan. Bari mu ga. So ga wannan bidiyon, misali mun san bidiyon meye, so kawai za mu zo daga nan wajen mu taɓa wannan dot dot ɗin, sai mu zo daga nan sai mu taɓa downloading. So in ma taɓa downloading, kamar yadda ya ɗauko hoton shi ma haka zai ɗauko wannan abun. Sannan shi ta cikin nan za mu iya yin chatting da dukkan wasu abubuwa da suka danganci Facebook ɗinmu. Misali mu ga rubutun da wani ya yi da kuma dai sauran wasu abubuwa. Sannan shi wannan zai taimaka mana, kamar yadda muke gani, mai da Facebook ɗinmu ya zama baƙi ƙirin, kamar yadda wato ya koma dai Facebook dark mode kamar yadda muke gani. So ta haka za mu iya ɗaukowa Facebook a state story saver, kuma za mu iya canja wato background na Facebook ɗin ya zama baƙi. So a nan za mu dakata, sai mun haɗu a wani tutorial in Allah ya kai mu zuwa gobe ko anjima. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba, za a iya zuwa shafinmu na Facebook na Arewa Teach a yi mana tambaya. Insha Allah mu kuma za mu amsa in Allah ya kaddara muna da amsar wannan tambayar da aka yi mana. So a dai kasance da Arewa Teach, sai mu haɗu a wani tutorial in Allah ya kai mu.